Yau za mu leƙa Dutsen Tanshi Majalis, wato masallacin marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi, domin mu saurari wainar da aka toya a jiya.
Kuma za ku sha mamaki, yanzu wannan abu da ya faru, wallahi zai bayyanar da yawa daga cikin munafukan Ahlus sunna wanda suke cewa su Ahlus sunna ne, zai fitar da munafukai a cikinsu. Za mu san munafukai a cikinsu, za mu gane. Dama sai wani abu babba ya faru ake gane wanda yake yi saboda Allah da kan wanda yake yi saboda duniya. Wallahi za mu gane, ku sa ido ku gani. Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya, ya yi wannan jaje saboda rasuwar Rasul Jarima, a gunmu munafiki ne. Ko ba Ahlus sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, ya kamata mu gane wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ba sa kaucewa manhaji na Ahlus sunna, komin girman mutum. Balantana girma ne aka samu a hanyar dalala, hanyar bata. Ba girma ce aka samu ta hanyar ɗaukakar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Haka kawai abin da mu a taƙaice za mu ce shine muna baƙin ciki, muna farin ciki. Kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziya, lokacin da wani ɗaya daga cikin manya-manyan masu fito na fito da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rasu, wani shugaban ‘yan bid'a ne, shi ma rasu jarima ne a lokacin da ya rasu. Shi Ibn Qayyim ya yi farin ciki da rasuwansa, ya zo a guje ya faɗa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce fa ga wane fa ya rasu. Ya faɗa masa wannan malamin ba wanda ya kai shi fito na fito da Ibn Taymiyyah. Shi ya zo a cikin farin ciki cewa shi kenan an huta da shi. Shehul Islam Ibn Taymiyyah kuma sai ga bai farin ciki ba. Abin sai ba shi mamaki, ya bai farin ciki ba. Sai Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce masa, a'a, ai shi bakin cikin da yake yi ya mutu bai gane gaskiya ba. Bai gane gaskiya ba, ya tafi. Shi kaga kowanne abu ne daidai ne. Shi abu da Ibn Qayyim yayi murna saboda an rabu da sharri. Yanzu ba wani sharri da sake fitowa daga bakinsa. Ko ba haka ba? Shi ko Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah dama ba mu wanda yake tausayin in bid'a da ma waɗanda ba sa kan daidai kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, duk da zagin sa suke yi. Ina raga musu a wurare da yawa inda bai kauce shari'a ba, tausayin su yake ji. Yace shi bakin ciki yake cewa ya mutu bai gane gaskiya ba, bai dawo kan hanya ba, shi bakin cikin su. Kamar yadda wani lokacin da wani Pope John Paul din da ake cewa, ko akwai Pope John Paul lokacin wanda ya zo Najeriya lokacin Shagari, wani aka da ya rasu, sai wani ya ji labari a BBC cewa Allah ya yi wa Pope John Paul na biyu rasuwa. Sai maza maza zo samu abokinsa yana masa albishir, ko kuma yana so ya faɗa masa labari, ya ce masa, kai, ka ji labarin BBC na safe ko? Ya ce a bai ji ba. Sai ya ce ai John abu nan Pope Papa Roma ko ake kiransa da wasu, ko Papa Roma ya rasu. Sai sa abokin nasa sai ya ce, to amma ya musulunta? To kamar haka ne, an gane ko? A na ɗaya kenan. Na biyu, mu kan agunmu wannan mutuwa ta Rasul Jarima mutuwa ce da aka sanar a hukumance, amma tuntuni ya mutu.